Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Siffar sallar jana'iza kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu yadda za mu yi wa mamaci sallah. Idan wannan mamaci namiji ne, limami sai ya tsaya a wajen kansa. Idan mace ce, limami sai ya tsaya a tsakiyarta. Sannan ya ce Allahu Akbar, ya yi ta'awuzi, ya karanta suratul Fatiha. Akwai yiwuwar ya karanta sura daga cikin surorin Alkur'ani, domin hakan ma ya tabbata. Ya ce Allahu Akbar, ya yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato ɗaya daga cikin salatan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da bakin shi, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, har zuwa ƙarshen wannan salati. Sannan ya ce Allahu Akbar, ya keɓe wannan mamaci da addu'a ta musamman. Na daga cikin addu'o'in da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar, Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu, har zuwa ƙarshen wannan addu'a. Sannan ya ce Allahu Akbar, ya yi addu'a ga musulmi gaba ɗayansu. Na daga cikin waɗannan addu'o'i, Allahumma ighfir li hayyina wa mayyitina, har zuwa ƙarshenta. Sannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan a taƙaice siffar sallar jana'iza kenan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu. Duk lokacin da wani musulmi ya rasu, irin wannan sallah za mu yi masa. Shi yasa wannan sallah a hadisai da dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi falalatta. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.